Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Ɓoyayyiyar Manufa. Wanda marubuciya Maimuna Tijjani Iyam ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Mama Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda tabbas haka ne ga cikin zama mai sa'ar samun Uncle Abdul. Yadda ta yi zancen cikin zolaya ya tursasa mana sakin wani takaitaccen murmushin. Ina yin ƙasa da kaina. Daga haka ta canza zancen muka koma wani daban. Mun sha hira kamar mun san juna har albam ɗin hotunan bikinsu da na sunan Junior ta nuna mini. Sun yi bala'in kyau, tubarkalla. Ba mu samu baro gidan ba sai ƙarfe 10 dare saura. Asiya matar Auwal ta cika mini leda shaƙe da kayan shafe-shafe na mata. Mijinta ya ɗaura mini da ₦5,000. Na yi godiya sosai da yabawa da karamci da mutuncinsu. Haka muka taho bayan Asiya ta yi mini alƙawarin kawo mini ziyara ta musamman. Muka yi musayar lambobin juna. Sanda muka iso gidan dare ya tsala, don haka kai tsaye muka shige sashinmu. Muka ja ƙofa. Daren ranar mun faranta wa juna sosai, na kuma sami yabo na bugawa a jarida daga wajen mijina. Washe gari ko da muka isa sashen Amma muka tarar har sun gama yin karin kumallo. Daga gaisawar da muka yi mata ta amsa a daƙile, ko kallon kirki bata ƙara yi mana ba har izuwa lokacin da ya ƙwala kiran Asabe ta zo da hanzari tare da zubewa a gaban shi. Ina abin karin mu fa? Sai da ta saci kallon Amma kafin ta furta, uwar gijiyata bata ba da umarnin a ɗaura girkin yau da ku ba. Subhanallahi. Ya furta a razane yana ci gaba da, me ya faru haka Amma? Hukunci ne na riga da na yanke tunda ka fi yarda da matarka fiye da kowa. Tana girka maka kawai kana ci. Hankalin kowa a kwance. Wallahi ba haka nake nufi ba, don Allah ki fahimci. Da wani irin sauri ta dakatar da shi, babu abin da za ka ce na janye hukuncin da na riga na yanke. Sanin kanka ne ba na yin magana biyu. Don haka zuwa anjima za a kai duk wani abun buƙata sashinka, sai tana girka maka. Shiru ya yi tamkar wanda ruwa ya cinye shi. Ɗagawa Asabe hannu ya alamar ya sallame ta, shiru ya karaɗe girman falon. Sai can na furta, Allah ya huci zuciyarki Hajiya. Ban iya jin abin da ta furta ba, sai dai tabbas na ga leɓɓanta ya yi motsi. Haka ya tafi wajen aiki kamar wanda aka yi wa mutuwa. Har fa cikin raina na ji daɗin wannan hukuncin da ta yanke, ko babu komai ni ma zan sami 'yancin girka wa mijina abin da yake so a kowane lokaci ba sai na jira an shigo mana da shi ba. Bayan ya tafi na kira Asiya muka gaisa, na lura akwai ta da surutu ba na wasa ba. Bayan sallar zuhur direba ya yi sallama, na je na buɗe masa, ya ce za a shigo da kaya. Nau'in kayan abinci kusan komai an kawo, sai da suka gama shigarwa. Na je na duba, ina cikin store ɗin na ji wayata na ruri. A falo na fito da sauri. Kafin na iso kiran ya katse, ban san dalilin tsintar kaina cikin matsananciyar faɗuwar gaba ba. Ganin sunan Abdulhamid ya fito cikin wayar. Na bi bayan kiran aƙalla kusan sau uku amma baya tafiya, na ajiye wayar zan koma store ɗin. Na ji ƙarar shigowar saƙon da ya sanya ni dawowa na buɗe. Da lambar Abdulhamid aka turo saƙon da ya sanya ni zaman 'yan bori dirshan. Ina dafe ƙahon zuciyata tare da karanto saƙon a bayyane. Aisha, ki je gida sai na neme ki. Take na ji wani zufa yana tsatsafo mini daga dukkan mafitar gashin da ke jikina, jikina ya yi lakab da ruwa. Rawar da jikina ya soma yi ya sanya wayar faɗuwa daga hannuna. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kawai dai nasarar furtawa ina sauke gauruwar ajiyar zuciya mai matuƙar nauyin gaske. Me yasa Abdulhamid zai yi mana haka? Me na aikata masa? Me ya faru bayan lafiya ƙalau salin alin muka rabu da shi? Ya fita wajen aiki. Zumbur na miƙe tamkar wacce aka tsikara wa mintsini, na fito a zabure na nufi sashin Amma. A kiɗime, Anty Alawiya kawai na iske a falon tana kallo, ta bi ni da ido da yi mana alamar lafiya. Na yi ƙasa da kaina na ce, Amma tana ciki ne? Lafiya? Kamar na kurma ihu saboda Amman kawai nake da buƙatar gani a yanzu. Na amayar mata da zancen da yake sukar raina. Ki haura sama tana ciki. Bata gama rufe bakinta ba na bar wajen, a ƙofar ɗakin na tsaya ina ƙwanƙwasawa. Tun ina yi a hankali har na zage ƙarfina ina dukan ƙofar, sai can ta amsa mini sallamar da nake kwaɗawa.
Na shiga ɗakin kamar wacce aka jefo daga sama, muka haɗa ido, da alama daga wanka ta fito. Don mai take murzawa a jikinta tana zaune a bakin gadonta. Na ƙaraso na zauna na fara inda-inda. Ta na gane furta, lafiya na ganki duk a firgice. Idanuna ya kawo ruwan ƙwalla, muryata yana sarƙewa na ce wani saƙo na gani da ya tada mini da hankali. Wane kalar saƙo ne? Saƙo ne aka turo mini da lambar Abdulhamid cewar wai na je gida sai ya neme ni. Na kira layinsa don ji daga gare shi, wayarsa ba ta tafiya. Na san baya aiwatar da komai ba tare da saninki ba, shi yasa na zo na tambaye ki sahihancin saƙon. Ban tsinci komai a fuskar ta ba, hasali ma biris kawai ta yi da ni duk da muhimmancin zancen da na zo mata da shi. Sai can a gajarce ta furta mini na ga saƙon. Na laluba jikina babu waya, sai a lokacin na tuna tsabar rikicewar da na yi na mance wayar a falo ban fito da ita ba. A hankali na furta na bar wayar a falo, bari na je na ɗauko. Ban ɓata wa kaina lokaci wajen jiran amsar ta ba domin ban yi tunanin samun shi daga gare ta ba. Na miƙe har na kai ƙofar fita na ji ta furta, Aisha ki sama mai nutsuwa. Kaina kawai na ɗaga mata na fito, ina yin kicibis da Anty Alawiya tana shigowa. Da gudu-gudu na isa sashina na ɗauko wayar na fito. Jikina har rawa yake yi na miƙa mata wayar, ta sanya hannu ta amsa tana karanta saƙon a bayyane. Ban ankara ba na ji wasu hawaye masu zafi suna gudun fanfalaki a bisa dandamalin kuncina. Sai da ta kammala tsaf ta sauke numfashi kana ta ce to yanzu me kike so daga gare ni? Na kai hannu na share hawayen fuskata kafin na samu damar faɗin. Na kira wayarsa baya tafiya ne, ko za ki kira shi? Babu abin da zan iya yi a kan wannan lamarin Aisha. Na yanke hukuncin zare hannuna daga lamarin aurenku. Abdulhamid mijinki ne kuma yana da ikon zartar da duk wani hukunci game da lamarin gidansa. In dai za ki ji shawarar da zan baki to kawai ki tafi tunda shi ya nemi hakan, ko don jin mutunci da darajarki. Ban san sanda wani gigitaccen kuka ya kubuce mini ba, na kai hannuna na toshe bakina. Babu wanda ya ce da ni ci kanki a cikinsa har na yi mai isata na tsagaita don kaina. Na miƙe ina jin wani jiri yana ƙoƙarin maida ni ƙasa. Na gode. Idan na aikata miki wani abu da ya ɓata miki a tsawon zaman da muka yi, ina neman yafiyarki. Ta ɗago idanunta ta kalle ni, babu abin da kika yi min. Ta ƙare zancen tana miƙo mini wayata da ke hannunta, na karɓa na fice. Ina isa sashina na zube a ƙasa ina jin wani irin zafi a cikin zuciyata. Kamar mahaukaciya haka na dinga kiran layin Abdulhamid amma baya shiga. Dole na haƙura na aje wayar. Na shiga ɗakina ina bin ɗakin da kallo da tunanin yadda zan tunkari iyayena da wannan lamarin mai girman gaske. Zancen Baffa ya faɗo mana a rai tamkar faɗuwar aradu. Na dafe ƙirjina hawaye suna zubowa daga idona. Hamma Ahmad shi ya fara faɗo mana a rai, na zabura na ɗauki wayata na danna mishi kira. Har kiran ya katse bai ɗauka ba, ina shirin danna masa kira a karo na biyu. Kiransa ya shigo wayata. Da sauri na ɗauka ina jin muryar shi na fara kuka. Subhanallahi Aishatu lafiya me ya faru? Na kasa cewa komai, jin wuyana nake yi kamar ana sanya mini kirtani ana zarge mini wuyata. Sai da na fusgo numfashina kafin na samu zarafin faɗin kana gida ko kasuwa? Ina kasuwa amma lafiya? Su Baffa fa? Muryarsa fal da damuwa ya ce da ni daga ni sai Adnan. Ga ni nan zuwa. Na faɗa wani kukan yana ƙara yunƙuro mini, dole na kashe wayar na ci gaba da kukana har na gode wa Allah. Har aka fara kiran sallar la'asar ina durƙushe a wajen. Da ƙyar na iya miƙewa a kan ƙafata na sauko da ƙaramin akwatin lefena. Na zuba kayana 5,000 da jiya mijin Asiya ya bani, da su na yi amfani na hau abin hawa na isa kasuwa. Na nufi shagon su Hamma Ahmad. Ban iske kowa a shagon ba, na sallama wani da ke kusa da wajen na tambaye shi ya ce sun tafi masallaci. Sun ce idan na iso na shiga na jira su. Na yi mishi godiya na shiga na zauna. Jin ana kwala kiran sunana da ƙarfi shi ya dawo da ni zuwa duniyar zahiri daga tunanin da na lula. Na sauke sakakken ajiyar zuciya ina ɗauke idona daga kallo ɗayan da na yi wa fuskar Hamma Adnan. Sai da suka zauna Hamma Ahmad ya ce lafiya me ya faru? Tunda kika kira ni hankalina ya kasa kwanciya sai saƙe-saƙe nake yi. Ya ƙare zancen yana tsaye da idon shi akan akwatin kayana da ke kusa da ni. Magana fa ake miki. Hamma Adnan ya furta da hakan ya sanya ni yin ƙasa da kaina ina faɗin cewa yayi wai na taho gida. A wane dalilin me kika aikata masa?
Wani laifi kika yi masa zai ce ki taho gida? Ko takardar ki ya baki? Ya jero min tambayoyin. Na girgiza masa kaina ina ɗaurawa da saƙo ya turo mini ta cikin waya. Na kira layin shi ya fi a ƙirga baya tafiya. Na sanar da mahaifiyarsa ta ce babu abin da za ta iya yi a kai, kawai na tafi ɗin. Duk suka yi shiru na tsawon wasu daƙiƙu kafin Hamma Adnan ya furta. Da ta ce ki taho kuma da yake ke shashasha ce sai kika ɗauko ƙafa kika kwaso kaya kika taho ko? Ai tsayawa za ki yi ki jira shi ya dawo cikin gidan ki ji daga bakin shi. Ya ƙarƙare yana fiddo wayarsa daga aljihun shi ya shiga dannawa layin Abdulhamid kira. Ya kira ya fi sau 10 layin baya tafiya, ya ajiye wayar tare da cewa na kira baya tafiya amma zan ƙara gwadawa zuwa anjima. Ahmad, yanzu me abin yi? Ka yi shiru baka ce komai ba. Ina iya jiyo sautin ajiyar zuciyar da ya sauke kafin ya furta, ai na rasa abin da zan ce ne. Amma tabbas kin yi wauta da kika taho ba tare da kin ji ta bakin shi ba. Dole yanzu za ki koma mu zauna da shi sai mu tattauna. Wasu hawaye masu ɗumi suka gangaro daga idona. Baya dawowa sai bayan sallar magriba. Ko mun je yanzu ba lallai ba ne mu same shi. Shi kenan, yanzu ki tashi ki je gida wajen Abida. Idan mun tashi daga kasuwa za mu biyo ta can. Hamma Adnan ya furta cike da taushi cikin kalamansa. Kawai na kaina na ɗaga masa, ya zaro ₦500 ya ajiye mana akan cinyata. A sanyaye na ce akwai kuɗi a wajena. Bai ce da ni uffam ba, amma kallon da ya mini kaɗai ya isa na fahimci nufinsa. Har cikin kasuwar Hamma Adnan ya sanya yaron shagon ya taro mana a daidaita na hau ya kai ni gidan Adda Abida. Tana wanke shinkafar tuwo na iske ta. Fara'ar da ke bisa fuskarta da ta jiyo da shi ya rikiɗe zuwa mamaki. Ganina da ta yi da akwatin kayan a hannu. Lafiya na ganki da wannan kayan? Ban ce da ita komai ba sai da na nemi waje na zauna na ce zan yi miki bayani amma yanzu bari na fara yin sallah. Na tashi na ɗauki buta na yi alwala na shiga ɗakinta na gabatar da sallar la'asar. Na daɗe ina addu'ar samun mafita daga maƙagin warware wannan ƙullin da ya cakuɗe mini kafin na shafa addu'ar daidai lokacin da sallamar Adda Abida ya ratso kunnuwana. Ta zauna tare da kafe ni da ido, me yake faruwa ne? Ina shi Abdulhamid ɗin? Na cije leɓena na sanar da ita komai. Ta riƙe baki cike da takaici ta soma cewa lallai wannan lamarin akwai ɗaure kai matuƙa. Amma kuwa ita ma uwar tashin ba ta san dattako ba. Yanzu idan ‘yarta ce za ta so hakan ya kasance da ita ne, da har za ta ce babu abin da za ta iya yi a kai. Yanzu ki zauna ki jira dawowar nasa sai mu ga abin da hali zai yi. Kaina kawai na gyaɗa mata ta fice ta bar ni na kasa taɓuka komai illa tunanin da na yi nisan kiwo a cikinsa. Zuciyata zafi take mini tamkar ana watsa mini garwashin wuta. Na tasa wayata a gaba ina kallon saƙon. Hawaye suna tsere a idona har aka yi sallar magrib ban tashi daga wajen ba. Adda Abida ta zo ta iske ni a yanda ta fice ta bar ni. Aishatu, haƙuri za ki kar ki je ki ɗaura wa kanki wata damuwar akan namijin da uwarsa ma bata damu da ke ba. Ake samun mutuwar aure ma kuma a ci gaba da rayuwa kamar babu abin da ya taɓa faruwa. Balle ke da gida kawai ya ce ki zo, ki tashi ki ci abinci sai ki yi wanka kafin su iso. Na haɗiye miyau da ƙyar ya wuce ta cikin busasshen maƙoshina. Adda, wallahi ni kam ko yunwar ma bana jin ta. Zan yi sallah kawai na jira isowarsu. A fusace ta furta mini za ki kashe kanki Aishatu, za ki ɗaura wa kanki hawan jini a banza da wofi. Idan akan namiji ne wallahi ki tashi ki yi abin da na ce da ke tun kafin na saɓa miki. Ba ni da zaɓi face aiwatar da umarninta, dole na tashi na ɗebi ruwa na je na yi wanka. Sai da na ɗauro alwala sannan na shiga ɗaki na yi sallah. Na caccagali abincin da ta ajiye mana a gabana ina wanko hannuna na dawo ɗakin. Ko zama ban yi ba na ji sallamar su Hamma Ahmad. Gabana ya yi ras. Adda Abida ta yi masa sannu da zuwa tare da shimfiɗa masa tabarma. Ina hangen su daga inda nake laɓe a bayan labulen ɗakin suka ce a kira ni. Na yi saurin komawa na zauna, Adda Abida ta ɗago labulen ta ce na fito. Na fito na zauna tare da yi musu sannu da zuwa. Hamma Adnan ya buƙaci da na nuna musu saƙon da na ce ya turo mini ɗin. Na miƙa musu wayata suka gani. Na kira wayarsa har shigowar mu cikin gidan nan amma baya ɗauka. Ba za mu sako Baffa a cikin wannan lamarin ba domin ina da tabbacin cewar ba ki mance yadda kuka yi da shi ba.
Take jikina ya mutu murus, komai ya fice fit daga raina. Hamma Ahmad ya ɗaura da faɗin, kin tabbatar da cewa kuma babu wani abin da kika yi mishi? Na gyaɗa masa kaina. Ya ci gaba da shi kenan, ki zauna a nan. Ki kwana, zuwa gobe sai mu je can gidan mu same shi, kafin nan Abubakar ma ya iso. Ina fatan dai babu wata matsala ko? To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Mama Al'amin.